Ulcer, wato gyambon ciki, gyambon ciki ulcer. Cutar ulcer shine samuwar ƙurji ko gyambo a cikin ɗaya daga cikin ɓangarorin hanjin mutum. Sababin haka kuwa shine, wato abubuwan da suke sabbaba ulcer su ne: Wato abubuwan da suke sabbaba ulcer kuwa su ne: na farko, damuwa irin ta rayuwa. Na biyu, gastrointestine, wato yayin da sinadaran da suke ɗiga a cikin hanji, wato suke ɗiga abu a cikin hanji don narkewar abinci suka yi yawa, suna iya samar da ulcer. Na uku, amfani da tukwane ko kwanukan aluminium waɗanda ake wanke su da soson ƙarfe, wato birbishin aluminium ɗin da ke maƙalewa a jikin kwanon shi ma yana kawo ulcer. Na huɗu, wani likita yana cewa abin da ake kankarewa a jikin recharge card yana kawo ulcer idan aka ci abinci ba tare da an wanke hannu ba. Na biyar, yawan amfani da abinci ko abin sha mai tsananin sanyi ko zafi. Na shida, rashin tsaftace abinci ko abin sha, domin akwai wasu ƙwayoyin halittu ƙanana waɗanda suke iya rayuwa a jikin mutum kuma har su yi tasiri a hanjinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tsafta tana daga cikin imani. Maganin ulcer mafi shahara da tasiri da ya yaɗu a cikin littattafan likitancin musulunci suka ambata shi shine, wato maganin ulcer mafi shahara, ana haɗa zuma da garin habbatis sauda, nigella sativa da garin ɓawon rumman pomegranate, sai a haɗa su a guri guda a rinƙa shan cokali 2 sau 3 a kullum. Idan ulcer ɗin ta kai nau'in, wato ta kai nau'i na ƙarshe daga nau'ukan ulcer, wato peptic ulcer, ana gane wannan nau'in ne yayin da aka yi gyatsa sai a ji warin jini. Idan ulcer ta kai wannan mataki, sai a ƙara garin wato sai a ƙara garin 'ya'yan kumasari fiya a wancan haɗin da muka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inda za ku ƙirga ni'imomin Allah to ba za ku iya ƙididdige su ba. Wassalamu alaikum ya 'yan uwa, a nan ne muka zo ƙarshe dangane da bayani akan abubuwan da suke sabbaba ulcer da kuma mafi shahara, wato maganin ulcer mafi shahara a cikin littattafan musulunci, wato maganin ulcer mafi shahara a cikin littattafan musulunci.